A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta buguwa suna tambayan fassarar mafarkin ƙwaryar da aka yi da dalma. Ga abin da Shehu Abdul Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 230, babu ɗaya babu da yake magana akan rubuɗa, yake cewa duk wanda ya yi mafarkin ƙwaryar da aka yi da dalma, to lallai wannan yana nuni cewa haƙiƙa ba ƙaramin alkhairi za a samu ba a cikin rayuwa. Suka ce a'a, mai yiwuwa ma jariya ce, kuyanga ce ko wani hadimi. Duk wanda ya ga ya aikata wani abu da wannan ƙwaryar, to lallai ƙila ko ma'ana ya zuba ruwa ya sha ko wani abu makamancin wannan, mai yiwuwa ƙila baiwa zai saya, kuma za ta zo daga ƙasar Turkiyya ko wani abu makamancin wannan. Ko kuma ya ga ya sayi ƙwarya da aka yi da ainihin watan ƙwarya da aka yi ta ƙwarya da aka yi ta watan kaman dalma ko makamancin wannan, ya ga an yi ta ta yi kyau, to mai yiwuwa wata mace ce kuyanga wadda zai samu, wadda kuma gaskiya za a ƙaru da ita a mu'amala ko kasuwanci ko wasu abu makamancin wannan na aikin ofis. Wata dai mace ce wadda za ta zama kadima mai aiki a ofis, ko wadda za ta zama PA ko wata makamancin wannan, ko wata jakadiya. Allah shi ke da sani.
Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.